Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na muku alƙawari, na ce zan kawo muku wani application mai daɗi sosai a wayar Android. Wato shi wannan application ɗin amfaninsa shine yanda za ka dawo da duk hotunanka da suka ɓata. Gaba ɗaya hotunanka da suka ɓata a cikin wayar Android ɗinka, ko dubu nawa ne, to insha Allahu muka ɗora maka wannan application ɗin, ko kuma in ce muka nuna maka wannan application ɗin, ka je kai downloading ɗin shi a Play Store, to insha Allahu za ka dawo da komai da kominka. Hoto ne, na iyalinka ne, na 'ya'yanka ne, na matanka ne, na abokannanka ne, na kasuwa ne, na business ne, kai kowane hoto da ka sani dai, in dai yana kan wayarka, daga baya ka zo ka share shi, kai kama ma wayar formatting gaba ɗaya, to insha Allahu idan ka ɗora wannan application ɗin zai dawo maka da duk abin da ka rasa daga cikin dangin hotunan nan naka. Ko hoto dubu nawa ne, wannan application ɗin zai dawo maka da shi. To ga application ɗin mun riga mun yi downloading ɗinsa, ga shi a nan. Kawai yanzu abin da za mu yi, sai mu koma Play Store mu sake fidda wannan application ɗin. Ga shi a nan, Recovery Delete Photo. Idan muka fidda shi, sai mu dawo kuma mu sake downloading ɗin shi domin ku ga yanda downloading ɗin nashi zai kasance da kuma seta shi. To ga shi application ɗin na riga na dawo da shi kan Play Store. Wannan shine kenan. Sai mu zo mu yi installing ɗin shi kamar haka. To ga shi nan yana ɗan jujjuyawa, yana so ya downloading. Bari mu ɗan jira shi mu gani. Application ɗin ba shi da nauyi. MB 15 ne da ɗigo 85 za su ɗiba kafin su sauke maka wannan application ɗin akan waya. To ga shi nan ya riga ya zagaya, kawai muna jiran sa ya installing. To bari ya buɗe in nuna muku yadda za ku saita wannan application ɗin. Kuma application ɗin ya zamanto idan ka saita shi, ka bar shi a cikin wayarka. Ko da ka ga wani abokinka yana fama da irin wannan matsala ta ɓacewar hotuna, kawai ka tura mai shi ko ta link ko kuma ta WhatsApp ko kuma ta Xender. Insha Allahu yana ɗora shi yanda muka nuna bidiyon, idan ka bi shi daki-daki ɗaya bayan ɗaya, to insha Allahu za ka gane yadda za ka dawo da hotunanka waɗanda ka rasa. To gashi ya buɗe, sai mu zo mu yi open kamar haka. To masha Allah, gashi ya buɗe mana kamar haka. To sai dai mu yi haƙuri, yana da ɗan tallace-tallace. Sai mu zo mu taɓa wannan wuri da aka nuna cancel, sai mu zo mu danna wannan cross ɗin domin mu fita daga wannan talla. Ga kuma wata talla ita ma, bari mu ga ta ƙare, sai mu cancel, mu baya, mu fita daga wannan talla. Sai dai ku yi haƙuri, yana da ɗan tallace-tallace. To yanda ya kawo mu nan, sai ka zo ka taɓa ga wasu abubuwa nan da kuke gani, scanning video a nan, sannan kuma scanning image a nan, shine na photo wanda za mu yi aiki a kai, wannan na bidiyo ne. Sannan kuma sai scanning audio, akwai na audio, sai kuma scanning file. To gaba ɗaya dai idan na shiga cikin application ɗin na saita, za ku ga yadda yake sauke abubuwa da suka ɓata a wannan waya. Za ka ga yana ta saukewa, yana ta downloading ɗinsu, yana ta scanning, yana ta sauke su akan wannan waya taka. To kawai abin da za mu yi yanzu, sai mu zo mu taɓa wannan waje da aka rubuta start scanning. Inda na zagaye ɗin nan an sa start scanning, sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi haka, application ɗin zai ba mu dama mu ba shi allow a nan, wato damar fara yin aiki akan wayarmu. Sai mu zo mu taɓa allow kamar haka. Idan muka taɓa allow kamar haka, nan ma zai ba mu damar allow mu cike wannan tick ɗin da kuke gani. Gashi a nan, za mu zo mu cike shi kamar haka. Idan muka cike shi kamar haka, sai mu zo mu danna kibiya ta baya, mu yi back kenan. Sai mu zo mu yi back. Idan muka yi back, shi kenan application ɗin namu. Abin da za mu yi kawai, sai mu zo mu taɓa wannan waje da aka rubuta scanning image. Dama a shi muka ce za mu muku wannan bidiyo, sakamakon mutane suna cikin ɓacin rai, suna cikin damuwa duk yayin da aka ce ko iyalinka sun share maka hotunan wayarka.
Ko kuma abokannanka sun goge maka hotunan wayarka, ko yaranka sun maka deleting hotunanka gaba ɗaya, kuma hotunan nan naka hotuna ne na ofis ofis naka, na ma'aikatu, na makaranta, tun daga firamare kana ta ɗaukan hoto kana ta ajiyewa saboda hoto tarihi ne. Amma rana ɗaya sai ka ga yaranka sun goge maka hoton nan gaba ɗaya, ko kuma matarka ta je tana ta karambani ta share maka hotunan nan gaba ɗaya. To insha Allah wannan application ɗin zai taimaka maka domin yayi recovery ɗin gaba ɗaya hotunan da ka rasa a cikin wayarka. To kan na ɓata ku da dogon surutu, sai mu zo mu taɓa wannan waje da aka sa scanning image, sai mu zo mu taɓa shi haka. To ya nuna mana sai mun sake taɓa kuma wannan start scanning ɗin nan a nan. Sai mun sake taɓa wannan start scanning again so biyu kenan, sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. To gashi nan kamar yadda kuka gani yana downloading ɗin gaba ɗaya abubuwan da muka rasa. Yanzu nan idan ya gama abubuwan nan da yake a cikin wannan abu, to insha Allah har hoton da na yi shekara da shekaru ban gan shi ba, insha Allah hoton, wato wannan scanning ɗin application ɗin, sai ya kawo min shi kan wayata. Har hoton da na sani, kai har da wanda na ma manta ma lokacin ma da na yi shi, ko kuma na manta ma hoton ko wane ne ma, to insha Allahu wato application ɗin zai zaƙulo shi ya fito min da shi a waje, sannan kuma ya nuna mani inda zan koma in taɓa, ya nuna kibiya, sai kuma in dawo da hoton kan memory na in ina buƙata. Ko da sun kai su 1000, zan iya aiki su dawo kan memory na. Yanzu dai gashi nan yana scanning, bari mu ɗan saurara mu gani yanda zai nuna mana. Gashi nan yana scanning, sai mu ɗan saurara kaɗan saboda ina so ya ɗan kawo hoton masu yawa saboda ku ga yanda ya zuba mana su. Kaɗan yi haƙuri da Allah kar a tara bidiyon. Idan muka muku bidiyo, ku yi ƙoƙari kuna kallo tun daga farko har ƙarshe domin kar ka tare. Idan ka tare, mai yiwuwa za ka iya tara wajen da zai amfane ka. Saboda haka ku dinga daurewa kuna kallo tun daga farko har ƙarshe. Amma kar ka mance ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka yi mana liking, ka yi mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all a wannan channel mai albarka, wato Biyo Ungogo Tech, domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To kamar yadda ya kama haka, za mu ɗan dakatar da scanning ɗin, ba sai ya kai ƙarshe ba. Kawai sai mu ɗan dakatar da scanning ɗin, mu danna wannan kibiya da ta yi baya kaɗan, mu ɗan yi back. To bari mu fita daga wannan tallar. Dama na ce muku application ɗin akwai yawan talla, sai dai mun ɗan yi haƙuri da yawan tallace-tallacensa. Kamar yadda ya kawo mu nan, sai mu zo mu danna scanning image. To kun ga kaɗan daga cikin hotunan, wai don ma bai gama ainihin wannan ɗin ba, bai gama ainihin scanning ɗin ba gaba ɗaya. To amma duk da na bar shi a haka ɗin dai, zai iya yiwuwa mu muku ainihin bayani akan wannan ɗin ba sai ya kai ƙarshe ba. Idan muka ce zai kai ƙarshe, za mu iya kai ainihin shirin namu wani lokaci. To amma wannan ɗin ma ya wadatar. Idan kuma kana buƙatar ya kawo maka su gaba ɗaya, duk hotunan da ka rasa a cikin wannan wayar taka, zai iya kawo maka su. To amma na ɗan yanke bidiyon ne, na ɗan dakatar da yanke scanning ɗin ne saboda mu ɗan muku bayani a taƙaice. To yanzu ka ga wannan hoto na ma manta ma lokacin da na ɗauke shi. To ka ga yadda ya kawo mana nan ɗin nan dai, abin da za ka yi yanzu idan kana buƙatar cikin waɗannan hotuna ka dawo da su kan memorin ka in kana buƙata, in kuma baka buƙata shi kenan. To yanzu wannan kibiya ita za mu zo mu taɓa. Ga wata kibiya nan a gefen hannun dama wannan, sannan kuma ga wata nan a nan, sannan kuma ga wata nan a nan, sannan kuma ga wata nan a nan. To kawai abin da za mu yi, sai mu zo mu taɓa duk wadda muke so daga ciki, sai ta ƙara buɗe mana hotunan. Mu zo mu taɓa wannan kibiyar. Bari mu zo mu taɓa wannan kibiya ta biyun nan. Yau to kamar waɗannan hotunan da ya kawo mana, to bari mu zo mu ka gaskiya ikon Allah, ka ga wannan hoto ina ga kusan shekara guda ma, kusan shekara guda da ban san inda ya yi ba. To bari mu zo, to waɗannan abubuwa da kuke gani gaba ɗaya hotunan mu ne a nan, wanda idan muna buƙatar za mu dawo da su kan memory mu yanzun nan za mu iya dawowa da su ba tare da ɓata lokaci ba. To abin da za ka yi ka dawo da su, kawai sai ka zo ka dinga taɓa su haka suna yin kibiya.
Kaga biyu, kaga uku, sannan kuma kaga huɗu, ga wani sarki nan shi ma shine na biyar. To sai mu zo mu yi restore a nan. Ga wani waje nan da aka sa restore, sai mu zo mu yi restore a nan domin su koma kan memorin mu. To kun ga ya nuna restore successful. To kawai yanzu sai mu fita mu koma kan memorin mu ga ya wannan hotuna sun dawo ko kuma ba su dawo ba. To kun ga hotunan ga su har da wannan sarki sun riga sun dawo kan memorin mu. Kun gan su nan, kun gan su nan, kun gan su nan, kun gan su nan, sun riga sun dawo kan memorin mu. To bari mu sake komawa kuma mu sake jarraba muku da wani. Sai mu dawo dai mu danna wannan image ɗin, mu yi haƙuri da wannan tallan tallace-tallacen dai. Bari ya ƙare sai mu ɗan yi baya. Yauwa to ayya ya sake kawo mana wata tallar kuma dole sai an haƙura da ita. To sai mu zo mu sake taɓa nan image. Bari mu sake zaɓar kuma wata kibiyar mu gani. Bari mu sake duba wani mu gani. Yauwa to bari mu ɗau wannan kibiyar ita ma mu gani. Yauwa ga wasu hotuna nan guda shida, su ma bari mu ɗan tattaɓa su mu maida su kan memory. To sai mu zo mu taɓa wannan restore ɗin, wato ma'anar restore ɗin zai dawo mana da hotunan da muka rasa kan memory. Sai mu zo mu taɓa shi haka. Yauwa, restore successful.
Norton 360 scans nearby Wi-Fi networks and alerts
Sai mu fita gaba ɗaya, sai mu dawo kan memory mu kuma mu gani za su suna nan ko ba sa nan. To kun gan su nan gaba ɗaya guda shidan nan da na ɗauke su, kun gan su sun riga sun dawo kan memory. Kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To wannan su ne. To bari mu sake komawa kan memory mu ɗan ƙara muku bayani kaɗan.
To potentially harmful public Wi-Fi connections.
Akwai yawan talla application ɗin, saboda duk application ɗin da ya zamanto ba na kuɗi ba ne, wani sai ka samu yawan tallace-tallace a application ɗin.
Norton
To wannan shine yadda za ka yi ka dawo da hotunan da ka rasa gaba ɗaya akan wayar ka. Kai hotunan ko sun kai 10,000 ne, insha Allah sai dai kawai aiki ne da yake aiki na data, ya zamanto dai kana da isasshen data, kuma hoto ma ba shi da wani cin data wajen restore ɗin shi. To wannan hanya dai ita za ka bi ka dawo da hotunan da ka rasa a cikin wayarka. Dan Allah ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka yi sharing wannan bidiyo a Facebook da Twitter da Telegram saboda 'yan uwanmu na kusa da na nesa su ma su amfana da wannan bidiyo. Kuma kar ka mance subscribe, ka danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.